Sunana Lionel Messi, kuma shekaruna 13 a duniya. Ina buga wasa a matakin gaba ne.
A wace ƙungiya kake?
Grandoli.
Ka san me? Za ka zo ka fi su kyau ma. Ka san saboda me? Saboda ba su san me kake tunani ba. Kan nan naka cike yake da abin al'ajabi. Ka riƙe kalaman nan nawa, za ka zama ɗan wasa mafi kyau a duniya.
Haka kakar shi ta ci gaba da ƙara wa Messi ƙwarin gwiwa.
Ita ce fitilar da ke haska wa Messi hanya a rayuwar shi ta ƙwallo. Saboda tasirin kalamanta, tunanin Messi ya canja har yake ganin ƙwallo a matsayin rayuwar shi tun yana yaro. Duk inda za shi, haka za ka ga yana ƙwallo kwararo-kwararo, lungu-lungu a ƙafarsa. Haka ya haɗa da baiwar shi da kuma aiki tuƙuru. Nan da nan Messi ya zama zaki a fagen ƙwallo. Idan yana filin ƙwallo, wasanni na ƙarewa da ruwan ƙwallo a raga ne ba guda ɗaya ba. Amma kafin wani wasa mai muhimmanci da su Messi za su buga, Messi ya taɓa kulle kanshi a banɗaki ya kasa buɗewa yayin da aka kusa take wasa. Saboda ya ƙagara ya fito ya kasa, haka ya ɗauki abu ya fasa wundon nan ya fito, sannan ya ruga a guje zuwa filin wasa. Yana ƙarasawa filin ne ya tarar saura mintuna 20 a gama wasan, kuma ƙungiyarsu suna shan kashi da ci 2 babu ko ɗaya. Abin mamaki kawai sai da ya ga haka, mai horarwar tasu sai ya saka Messi da wurwuri yana zuwa. Messi na shiga wasan ya canja yanayi. Haka ya dinga yankan 'yan bayan nan ɗaya bayan ɗaya, yana wasa da su kamar 'yar tsana a cikin salo na ƙwarewa. Haka ya dinga leƙa gidan kifi da ragarsu akai-akai, shi kaɗai ya jagoranci aka yi wasan remontada, wato aka dawo. A ƙarshe suka yi nasara a wasan a matsayin zakarin gasar. Haka aka ba wa kowane ɗan wasa keke a matsayin kyautar da ya lashe na matsayin ladan ɗaukan kofi. Duk da ba a iya tsaida Messi a cikin fili yayin wasa, yana da matsakaicin baiwa a wasan ƙwallo na TV da yara ke bugawa. Suna da wata al'ada kafin kowane wasan ƙwallon ƙafa na TV. Messi yakan sanya rigar ƙwallo a jikinsa, inda yake zaɓar rigar Barcelona mai lamba 10 a kodayaushe ya saka. Bai taɓa tunanin a rayuwar shi cewar wata rana wannan lambar za ta zamto lambar shi ba, kuma ta ba shi nasarar da ba a taɓa gani ba a tarihin ƙwallon ƙafa. A wannan lokacin ne 'yar uwar abokin shi Antonella ta shiga rayuwar shi. Ashe ita ce za ta kasance matar da za ta kasance a gefensa na har abada kuma uwar 'ya'yan shi. Domin ci gaba, ku rubuta next a sashin comment 'yan amana. Muna godiya, a huta lafiya.